Madalla masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da ya saba ɗauko wasu daga cikin maudu'ai, sannan kuma mu tattauna shirin a cikin ɗakin gabatarwa tare da baƙi masana maudu'in da muka ɗauko. A karan fari dai mukan fara ba mu baƙin mu dama domin su faɗo su ba da tasu gudunmuwan, daga bisani kuma sai mu buɗe layin tarho namu domin kuma masu sauraronmu ku shigo ku ba da taku gudunmuwan. Yau muke ranar 22 ga Rabiul Awal, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina da ke 1446, wanda ya daidai da 25 ga watan Satumba shekarar 2024, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. A yau a cikin ɗakin gabatarwar namu muna tare da Honorable Salisu S. Power, tare da shi za mu gabatar da shirin. Muna maka barka da shigowa. A maudu'in da muka ɗauko yau a cikin shirin shine shugaban kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya yi kira da gwamnatin tarayya da ta kawo ƙarshen tallafin man fetur ga baki ɗaya. Shugaban kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya yi kira da gwamnatin tarayya da ta kawo ƙarshen shirin tallafin wato man fetur ga baki ɗaya. Wannan shine maudu'in. Matashin shirin namu tana cewa ya ce a cire tallafin man fetur da zai taimaka wajen sanin hakikanin yadda ake amfani da man fetur a ƙasar nan, domin ya tabbatar da mallakan wato katangar man fetur guda biyu ɓangaren da ake sa zai haƙowa. Ya ce a haka ne za a iya gane cewa ga irin man fetur ɗin da ake samu a cikin gida Najeriya. Dangote ya kuma bayyana cewa samar da mai daga matatarsa mai mega-mega guda biliyan 20 wato da ke Lagos zai taimaka wajen rage matsin lamba a kan naira, domin matatar na iya wato tace gangan mai guda 650 a kowace rana na ɗanyen mai. Da yake magana a hirar da aka yi na mintuna guda 26 a gidan talabijin na wato Bloomberg da ke New York a wato Amurka, wanda aka yi shi a ranar Litinin. Dangote ya ce yanzu ne lokacin da ya dace a kawo ƙarshen tallafin mai ga baki ɗaya a Najeriya. Wannan shine matashiyan shirin namu. Honorable Salisu, ka ji abin da shi attajirin na ɗan Najeriya kuma mai matatan mai na ɗan Najeriya wato Alhaji Aliko Dangote bayanin da yi na cewa yanzu ne ya dace a ce gwamnatin Najeriya ta cire tallafin man fetur ga baki ɗaya. Duba da a cewarsa an riga an samu yanzu dama ana dalilin da yasa ake sa tallafin man fetur saboda ana so man fetur ne daga ƙasashen ƙetare, kuma yanzu an samu matatan mai a cikin gida Najeriya. A karan farko dai, menene ma matsayin ƙungiyar IPMAN akan batun tallafin man fetur a halin yanzu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam Umar, wannan magana da shi wato chairman na Dangote Group yi, wannan magana ne wanda ba abin mamaki ba ne ya faɗi wannan kalma akan cewa a cire tallafin mai.
Na'am.
Saboda ya san sirrin al'amarin, kuma shi ya san me yasa ya faɗi haka. So da yawa ana tsorata 'yan Najeriya akan maganar matsalar tallafin mai. A ce yana da fa'ida ko kuma a ce ba shi da fa'ida. To sannu a hankali dai 'yan Najeriya suna nan a hankare suke, ba kamar da ba. Saboda haka abin da shi shugaban wannan kamfani ya faɗi, wato ina kallon cewa yana ma 'yan Najeriya ne albishir. Albishir shine nan ba da jimawa ba za a wadata ƙasar nan da mai, ba sai an taho da ainihin man nan daga waje ba. To sakamakon hakan nan shi ya sa ya wannan kalma. So sannan mun san cewa ana Dangote, Dangote, Dangote. Mu mun san dai Gwamnatin Najeriya ta yi mana alkawari akwai matatan mai ta Port Harcourt da na Kaduna, an mana alkawari ba da jimawa ba cikin wannan shekaran wasu za a yi commissioning ɗinsu. To ina labarinsu? Ba mu san me ake ciki ba su ma waɗannan. Don waɗannan lallai Dangote tana da capacity da za ta wadatar da Najeriya. To abin da zai biyo baya bayan idan ya kasance an ba da ƙarfi a ainihin matatan mai na Dangote ga ita gwamnatin Najeriya, to abin haɗari ne. Kamata ya kasance gwamnati tana da ainihin matatan man tata kamar inda take da gidajen mai na NNPC. To ta hankare ta tabbatar tana da waɗannan. Sannan ainihin su ma'aikata na NNPC, to su zama dai masu tsoron Allah. Su sani cewa talaka tun ba shi da wayo yanzu yana da wayo. Ya fa san me ake ciki. Duk wani policy da ake yi ake hana talaka ya san me gwamnati take ciki. To ko tun ba sa sani, to yanzu sun sani. To ya kamata su tsaya su yi don gobensu. Su sani cewa wannan kujeran ba fa na dindindin ba ne. Dole su bar kujeran. Ko sun ƙi Allah ko sun so, dole su bar wannan kujeran. To su yi don 'ya'yansu da jikokinsu. Su yi don al'ummarsu. A kuɗi babu wanda baya buƙatan kuɗi. Amma su tsaya su duba. Sannan shi kuma Dangote a matsayin shi na mai kawo hannun jari ga ƙasansa, to ni ina ganin cewa babu ainihin jajirtacce mai son ci gaban ƙasa kamar sa a duk wato manyan 'yan kasuwan da muke da shi. Ko da yake dai kwanaki na ji yana maganin cewa ya yi nadaman buɗe wannan kamfani. Gara ma da ya je ya sai wata kamfanin ƙwallo ne. To dama duk abin da zai zo da daɗi yana da wahala. Kuma ya sani cewa idan har zai tsaya bil haƙƙi da gaskiya, a yi la'akari da yadda ainihin makoman talaka ko kuma al'umman ƙasa su samu sauƙin rayuwa, to lallai haƙiƙa ya sani cewa al'umman Najeriya suna tare da shi.
To, Honorable, idan ka duba zuwa yanzu matatar man Dangote da ta fara aiki, 'yan Najeriya sun tsammani cewa za a iya samun sauƙi wajen sayan man fetur kuma za a ga mai ya wadatu a ko'ina a faɗin Najeriya. Amma har yanzu 'yan ƙasa suna ƙorafin cewa gidajen mai da dama ma ba a samun man, musamman ma nan babban birnin tarayya Abuja an ga irin abubuwan da ke faruwa, za ka ga wasu gidajen mai a rufe. Kuma har yanzu dai gashi ana sai da mai wani waje akan sai da shi akan ₦1,100. Kamar jihohin irin su Borno a farashin gwamnati an mai da su akan ₦1,019. Kana ga dai kenan ana iya cewa har yanzu da sauran rina a kaba kenan duk da matatan Dangote ta fara tace mai?
A gaskiya da sauran rina a kaba. To amma sai dai mu sau da yawa mu talakawa muna da hanzari, kuma ba laifinmu ba ne, saboda yanayin ƙarfin aljihunmu shi ke kawo haka. Amma duk abin da aka ce ga shi an fara kenan. A ce production an fara a wannan sati, kafin a je distribution har ya kai ga al'umma, har ya wadaci al'umma, shi ma dole ne ya ɗau lokaci. Saboda haka ina mai ba ainihin al'ummar Najeriya haƙuri, kar mu ɗau abin da gaggawa. Mu bi a hankali kuma mu sa addu'a cikin al'amarin. Kuma da fatan duk wanda yake da hannu don neman tarwatsa samun ainihin wato samun wato sauƙi ga talaka.
Na'am.
To Allah ya mana maganinsa.
Amin.
Duk wanda kuma yake da hannu don ƙoƙarin ya ga cewa talakan Najeriya ko 'yan Najeriya ko ainihin tattalin arzikin Najeriya ta dawo kan turba, to Allah ya kawo mana shi ya kuma iya masa. Saboda abin da zan ce a gurguje, zan ainihin miƙa ta'aziyyata ga al'umman Borno da fatan wannan al'amari Allah ya gafarta waɗanda suka rasu. Sannan kuma mu ma waɗanda wannan ibtila'in bai same mu ba, to Allah ya kare mu shi.
Akwai rahotanni da masana'antu suke nuna cewa NNPCL ta ce za ta zama mai karɓar albarkatun man fetur daga matatan Dangote.
Ya kake ganin a irin halin da za a shiga? Da na ga 'yan kasuwa dai sun nuna cewa su ma yanzu za su zauna tare da Dangote, zai ba su dama domin su shiga a dama su rinka saya direct daga wurin shi, ba wai sai NNPCL kawai za ta rinka saidawa ba. Kana ga idan aka ce yanzu 'yan kasuwa, duk da wani rahoto ya nuna cewa 'yan kasuwan ma har sun shiga sun fara so man daga hannun Dangote. Kana ga yunkurin yin hakan wanda za a ce ba NNPCL ba ne ko za ta ringa sayan mai daga Dangote, su kuma 'yan kasuwa su bi hannunsu su saya, zai iya kawo mai ya wadata a gida Najeriya kuma a samu sauƙi a cikin ƙasan kuwa?
Ƙwarai da gaske. Ka san dama abin da yake wahalar da policy ko dokoki ko tsare-tsare na gwamnati. To ainihin wasu a bin a maimakon a bi hanya titi tsaye, sai ka ga sai an kaɗa an yi gabas kafin a dawo a yamma. To irin waɗannan bureaucracy ɗin ko administrative bottlenecks ɗin, to waɗannan abubuwan yana dawo da mu baya sosai. To kamata ya yi kamar shi ciyaman na Dangote ya yi la'akari da cewa akwai ainihin masu son ƙasan kuma masu son su yi mu'amala da shi, amma fa ba ƙarfi gare su ba. Ya kamata ya buɗe window da zai iya ba in mai tirela 10 ko 20 ya zo, zai sa kuɗinsa kuma za a ba shi wannan kaya a cikin rahusa da ya dace. Kar a ce wai sai mai ainihin tirela 1000, sai mai capacity sayan mai tirela 1000 sannan zai samu sauƙi, za a mishi sauƙi sosai. A tsaya a yi la'akari cewa akwai wanda su kullum suna saida, amma a babu kowane ranar nan sai sun saida kamar tirela 10 ko 20. To irin waɗannan a yi la'akari da su, a ja su ciki, suna da muhimmanci. Sannan kuma tsari na gwamnati, sun tsare-tsare akan cewa okay, in ya zo daga Dangote zai zo NNPC ko? To sannan kuma ya zo hannun 'yan kasuwa. To gaskiya wannan tsari mu ga 'yan talaka 'yan Najeriya yana iya kawo mana cikas. Ya kamata in ma gwamnati za ta sa wata nata riban ne nata, tunda dai ita take ba da man nan, a cikin wurin ba da man nan ta sa ribanta. Ko ba haka ba? Amma ya kasance ita gwamnatin ba wai dole ne sai an abun nan ba, ya kasance dai fitarwan wa aka ba, ina kuma za a kai, ta sa ido a kai.
Ba ka ganin kamar su kamfanin na NNPCL suna so ne ya zama na ce kamar akwai daidaito na farashi? Kamar mun ga abin da ke faruwa ɓangaren abinci a yanzu a faɗin Najeriya, kamar babu daidaito. Kana iya ganin yau lokaci guda ɗaya 'yan kasuwa ko su tashi su ce an ƙara kayan abinci. Ba ka ganin dalilin da ya sa kenan ita kamfanin NNPCL ta ce za ta shiga tsakani, ya zama na ce Dangote zai bata, in ya bata ita ko ta saida ma 'yan kasuwa domin ko da yaushe a ringa samun daidaito?
Wannan tsarin yana da kyau, amma a gaskiya al'ummar Najeriya ba su gamsu da shugabancin NNPC da ainihin gaskensu ba. Saboda haka zai zama barazana tunda dai an fara wannan rigima da Dangote da NNPC babu jituwa, ko? Sanda manya suka sa baki, ko? Har shi shugaban ƙasa ya yi magana, sannan aka abin nan. To a gaskiya ya kamata ita NNPC ta zama mai sa ido. A lita nawa Dangote ya fitar, kuma nawa aka ba 'yan Najeriya. Ya kasance kowane lokaci suna da rekod ɗin. Ba amma ba wai su zaɓo masa cewa dole dole sai ga wanda zai ba su mai ba. Ko ba gaskiya ba. To waɗannan abubuwa, akwai abubuwan da ainihin gwamnati take yi wani lokaci yana takura ɗan Najeriya, kuma yana hana ainihin gudun tattalin arzikin ƙasa. Saboda wannan process ɗin za ka ga ya ɗau wata 1, ya ɗau wata 2, ya ɗau wata 3, wani ma ya shekara. Bayan an ba da oda a ce aiwatar da kaza. To waɗannan abubuwa suna kawo wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, sannan kuma suna kawo talaka shi mai ƙaramin ƙarfi wanda yake Allah Allah ne al'amarin ya zo gare shi. To sai ga cewa a matsayi yake, a takure yake, kuma ba a mashi adalci ba. To saboda haka muna roƙo ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, tunda har ya ba da ƙofa ake ba Dangote ɗanyen mai, to ya kuma ba da ƙofa a kawo policy mai kyau wanda zai sauƙaƙa wurin distribution na man nan, ya kuma kai inda ya dace, akan kuma kan lokaci.
Sannan kuma a tsaya a duba waɗannan, in aka ba da ɗanyen mai, akwai product daban-daban a cikin wannan ɗanyen mai da ake tacewa. To mu dai 'yan Najeriya, babban abin da yake gabanmu muke ƙoƙarin gwamnati ta yi mana adalci shine wato man fetur da kuma man gas diesel, saboda manyan motocinmu. Ta nan ne duk matsalar ainihin wato ƙarin hauhawan farashin abubuwa yake, sannan kuma da ainihin transportation na kai kawo. To waɗannan product biyu ɗin nan, to inda wani abin da gwamnati, tun da dai talaka baya ɗaga ido ya damu ma da iskan gas, ko ya damu da wax, ko kuma ya damu da grease da shauransu da wasu byproduct, ba su san menene gwamnati take da waɗannan ba. To in ma za a converting wannan product ɗin a maishe shi wani abu ne na musamman wanda za a tallafa ɗan Najeriya da shi, ya kasance wannan ɗanyen mai, wato fetur, a kawo shi affordable price. Ko da ko ƙasashen Afirka wanda suke kewaye da mu suna samun ainihin suna sayan mai da tsada, to mu ɗan Najeriya ba mu cancanci mu sai mai da tsada ba. Kuma ko da gwamnati take magana ko kuma wasu masana da suke magana a kan maganan ainihin border town da ake fitar da ɗanyen man, wannan sakaci ne na jami'an tsaro kuma sakaci ne na gwamnati. Idan ta so a daƙile wannan, za a daƙile, kuma da ainihin stakeholder na wannan community ɗin. So in aka tattara aka ba su, aka ja aka sa doka mai ƙarfi wanda in mutum aka gansa ko galan ne, to sai ya yi wata 1, sai ya yi wata 6 a gidan yari ko shekara guda, ko a sa wannan doka, to babu wanda zai yarda abin. Ko kuma a ce to yanzu nan kamar alal misali a Malam Umar, kafin a cire tallafin mai an ce muna shan lita miliyan 60 ko miliyan kusan 100 ne
Kusan miliyan 100.
muke sha a kowane rana. Kuma ana lissafi ana biyan kuɗin subsidy ko? To sai aka zo da Tinubu ya ce ya cire subsidy, sai aka zo aka ce ai yanzu nan ya koma miliyan 13. Miliyan, shin Malam Umar, miliyan 13 da miliyan 60 ko 100 ɗaya ne?
Ina.
Babu rata?
Rata.
To sai muka ji shi mai girma shugaban ƙasa ya yi yunƙurin ya dawo da tallafin nan tun da ya koma miliyan 13. Sai wasu masana 'yan kanzagi ko kuma 'yan sun fi kowa iya sani sai suka ce ai ba a yadda ba saboda border town. Shin border town ɗin nan nawa ne? Su nawa muke da su a ƙasar nan? Su jami'an tsaro ba su san cewa inda waɗannan man ake fitar da su ba? Kuma border town ɗin ai an san adadin man da suke sha a kowane community ɗin, ai an san adadin lita nawa ake sha.
To madalla honorable, na ga za mu je mu ɗan shakata, idan muka dawo sai mu ɗaura daga inda shirin namu ya tsaya. Maudu'in da muke tattaunawa yau shine wato shugaban kamfanin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya yi kira da gwamnatin tarayya da ta kawo wato da tarayya da ta kawo ƙarshen tallafin man fetur da ake bayarwa baki ɗaya. Wannan shine maudu'in namu, za mu je idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Su madalla masu sauraron mu, barkamu da dawowa a cikin shirin namu na Najeriya a yau, inda maudu'in da muka ɗauko shine shugaban kamfanin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya ce ya yi kira da gwamnatin tarayya ya kamata ta kawo ƙarshen tallafin man fetur baki ɗaya a halin yanzu. A cewar da yake yi, yin hakan shi ne zai ƙara tabbatar da ma ƙasa Najeriya ta san iya adadin wato man fetur ɗin da take sha baki ɗaya. Yanzu za mu ɗan buɗe layin tarho namu da kuma saƙon katakwana domin kuma masu sauraron mu ku shigo ku ba da taku gudunmuwa. Lambar da za ku iya samun mu ita ce 09167709564, 09167709564. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka da shigowa.
Yawwa, kuna tare da Umaru ɗan Zamfara, yan ciki, ina kiran ku a da Minista Ƙasar.
To Umaru ɗan Zamfara, barka da shigowa, ka ji maudu'i.
Na ji maudu'i, yana babban bako mai girma, barka da zuwa.
To, yana amsawa.
To, bayanan da ya yi duka bayanai ne wanda suka kunshe mu kuma sun ka kara wayar mana da kai.
Na'am.
Sannan shi Dangote da ya yi wannan kira, kada ya manta cewa fa ƙasar akwai cin hanci da rashawa ya mamaye ta. Gaskiyar lamura. Yadda gwamnati da ta cire wannan tallafin man fetur ta ce ana biya ne farko, amma kuɗin suna faɗawa hannun wasu tsiraru. Kuma tsiraru da an san su an kasa hukuntar da su. An ka zo an ka ce an cire tallafin man fetur, an ka tsunduma ƙasar nan, musamman talaka, cikin wahala da yunwa da fatara. Ku tashi lafiya, suna na ɗan ciki daga Minista Kusur.
To madalla Umaru ɗan Zamfara da taka gudunmuwa. A maudu'in da muka ɗauko dai shine shugaban kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya yi kira da gwamnatin tarayya da ta kawo ƙarshen tallafin da take badawa a halin yanzu. Kuma lambar da za a same mu ita ce a 09167709564. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Umar, barka da aiki.
Barkanmu dai.
Ina yi wa Honorable barka da zuwa da fatan Allah ya maida shi gida lafiya.
Amin.
Abdulkadir Tela Kure da mun sai zaman ke tare da ku.
To madalla Abdulkadir.
A shakka babu, gaskiya wannan maudu'i na ji daɗin sa yanzu da aka yi muna wayar da kai akan wannan al'amari.
Na'am.
Wanda 'yan ƙasa da dai wasu sun ɗauki zafi akan wannan kiran da shi mai girma shugaba wato Dangote ya yi magana akan cewa a janye tallafin man fetur. Duba da tunda an riga an dawo abu na a cikin ƙasa ake yi. Da ana biyan tallafi ne domin a kawo shi a gida. To yanzu kuma a gida ne. To don Allah in ma haka zai yi, in dai shi ne zai kawo wa talaka sauƙi. Muna kira da a gudanar da shi a cikin gaggawa.
Na'am.
Abu na biyu, kuɗin da za a samu, duk da dai ƙasar in an tara ba mu san inda abin yake tafiya ba. Amma wannan yanzu roƙo za mu. Don Allah famfunan da ake tura mai zuwa depot depot, a yi ƙoƙari a waiwaye su domin a gyara su. Pipe pipe ɗin nan wasu sun fashe. Saboda haka in aka tura su a depot depot, muna tunanin sufurin zai ɗan ƙara sauƙi sosai sosai. Duba da ba mu da jiragen ƙasa da za su riƙa jigila, dole dai manyan manyan motocin da za su riƙa ɗaukar man nan ba za su riƙa shan mai kuma. Kuma abin zai zo da tsada. Sannan tashoshin CNG da ake magana za a buɗe ba su wadata ba.
Na'am.
In muka duba muna da kusan state 36, wanda local government ya kai 774. A ina za a yaushe za a wadata abun?
Na'am.
Saboda haka gaskiya ya kamata a dubi wannan al'amari, a tsaya a gyara tsakani da Allah. Shugabanni su ji tsoron Allah kawai, shine mafita gare mu.
To madalla.
Allah ya shirye shugabannin mu, ya ba mu shugabanni na gari. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Madalla Abdulkadir kenan da ya shigo ya ba da tashi gudunmuwa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Umar, barka da rana, barka da aiki.
Barkanmu dai.
Alhamdulillah, kana magana da Jamilu Musa Mamatawa, ɗan asalin ƙaramar hukumar Ingawa da ke jihar Katsina, ina kiran ka daga nan Brazil Airport Road.
To madalla Jamilu.
Malam Umar, wato gaskiya ne na ji wannan shawara da shi wannan hamshakin ɗan kasuwa ya ba da, wato Alhaji Aliko Dangote, akan cewa gwamnati ta daina biyan tallafin mai, tunda yanzu mai ya zama a cikin gida za a saye shi, ba wai daga waje ba ne, bare a yi maganar canza dala ya sa an yi kaza an yi kaza. To wato wannan maganar ya ta yi daidai, to amma kada ya manta Najeriya ce, kuma shi karan kansa misali Dangoten ai dan yana tace mai a ƙasar nan, ni tsakani ga Allah ba ni tsammanin wai wani abu zai sauya na mai yayi sauƙi ko a riƙa sayen shi da arha saboda yana tace mai a cikin gida. Saboda akwai misalai da dama, Malam Umar, idan ka duba a da Dangote bai yin takin zamani. Taki yana nan da arha, ana sai da shi 10,000 buhu. A yau Dangote na yin taki a nan cikin gida yake yin takin nan, ba kawo shi ake daga waje ba. Amma a yau irin wannan takin da Dangote yake yi ma a tebur ma inda zaka je ɗan tsari ya so ana sai da shi 35,000, 36. A sanda baya yin taki ana sai da wannan takin naira 10,000, 8,000, 12,000, zuwa 15,000. To ai ka ga mu in muka kalli wannan Malam Umar, wato dalilin yana da matatan mai, wato mai ba zai sauƙi ba, babu abin da zai sauya. Kuma kada a zo a daina biyan tallafin nan kuma ya zo shi kuma ya riƙa sai da mai yadda ya ga dama, mu zo mai ya kai kuɗin da ba a tsammani. To gaskiya ni a wasu ɓangaren na kalle shi wannan fuskar, ni ban yarda da shawarar da ya ba da ba, saboda ba za ta kawo sauƙi ba, dan yana tace mai, mai ba zai yi arha ba, domin shi kasuwancin shi ba irin wannan ba ne. Allah ya kawo mana ci gaba mai ɗorewa, kuma Allah ya sassauta.
Madalla, mun gode da ka shigo ka ba da taka gudunmuwan. Kada a shafa, ana tare da gidan rediyo Vision FM wanda muke watsa shirye-shirye akan mita 92.1 a zangon FM. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Bello Umar.
To, Bello Umar.
Ina kiran ku daga Gwarin State.
Masha Allah, barka da shigowa, Bello Umar.
Barka da yini, sunan baba ina babban bako, barka da warhaka.
Yana amsawa.
To, alhamdulillah, na ji maudu'in da aka ɗauko.
Na'am.
Kuma na ji buƙatar Dangote. Wanda kusan maganar shi gaskiya ne ta wani gefe wadda za ta taimake shi da kuma ba da amsa ta wani gefe. Tallafin nan ba na tunanin shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa zai dawo da shi. Saboda wata buƙata ce ba tamu ba, ba tashi ba, buƙata ce ta waɗanda suke juya tattalin arzikin ƙasar nan. Musamman irin IMF, irin Bankin Duniya, da sauran wasu ƙasashen da suke juya tattalin arzikin musamman ƙasashe masu tasowa irin Najeriya. Don haka buƙatar su ce ta a cire tallafi saboda abin da ake ce ma first line deduction wanda suke yi na bashin da suke an gaza mana a kodayaushe. Wannan dai na farko ya nuna maka ya kuma fito ƙarara cewa shugaban ƙasan da ya wuce ba shi ya cire tallafi ba. Domin inda aka cire tallafin da farko ai 500 yake da wani abu. Yau yana 1,000 da wani abu a wasu sashi. Kuma har yanzu ana sake cewa za a sake cirewa. So kenan idan har shugaban ƙasan da ya tafi shi ya cire tallafi, rabi ya cire kenan, ko ya kasa shi ne kashi uku ya cire kashi ɗaya. Maganar a nan shine ba ya da hannu a cire tallafi. Dama maganar tallafi NNPC ne suke handling. Magana ce ta umarni, idan shugaban ƙasa ya ce su biya, za su biya, haka in ya ce su cire, za su cire. Don haka shi yasa ranar da ake rantsar da shi ya ce su cire, umarni da baki, kuma suka cire. A yau da zai yi magana cikin minti 5 bayan an gama shirin nan ya ce a mai da tallafin man fetur gaba ɗaya, NNPC za su mai da shi, saboda dama ba doka ba ce da za ka ce wani ne ya zauna ya yi aka sa masa hannu aka tafi aka bata. A lokacin da shi wancan shugaban irin su Bankin Duniyan da IMF suka dinga matsa mashi lamba cewa sai ya cire tallafin man fetur, doka ya yi ta wata 18 bayan ya sauka da wata ɗaya kuma ya biya tallafi na shekara 8. Don haka wannan maganar a nan shine su masu subsidy, domin abin da ba da ƙarshe abin da ya sa Dangote yake so a cire tallafin mai gaba ɗaya shine ba zai samu dama ta sayan mai a hannun NNPC ya tace man da shi yake buƙata ba, sai an ce idan aka ce musu yau an cire tallafin gaba ɗaya, kaga dole su haƙura su saida mashi. Amma idan aka ce maka akwai tallafi yau, har yanzu suna da daman da za su yi zuwa wata ƙasa su tace mai ko su kai ɗanyen mai su sayar da su ƙwace su wani takace to shi.
Muna tare? To madalla, ina ga iya a namban wanda za mu iya kira kenan a yanzu. Za mu koma wajen bakon namu. Honorable, ka ji bayanan da masu kira suka ba da tasu gudunmuwan, abubuwan da suke ambatawa dangane da maganan cire tallafin man fetur da attajirin nan Alhaji Aliko Dangote ya yi. Kana ga yanzu idan muka dawo aka ce a cire tallafin man fetur ɗin gabaki ɗaya, shin yanzu zai iya haifar ma 'yan Najeriya ɗa mai ido? Duba da mun ga cire tallafin man fetur ne ya sa kayayyakin masarufi suka yi tashin goron zabin da ba mu taɓa gani ba a faɗin ƙasan. Tunda wasu masana sun ce rabon da a shiga irin wannan matsalan na hauhawar farashi an fi ƙarfin shekara 35 ba a ga irin wannan hawan farashin ba. Gashi kuma yanzu an ce ana ƙoƙari ne a cire tallafin, domin shi a bayanin da ya yi yana maganan cewa idan aka cire tallafin za a gane iya adadin yawan man da ake sha a cikin gida Najeriya. Sannan kuma ai dama ana yi ne saboda ana so mai daga ƙasan waje, to yanzu kuma ana tace man a gida Najeriya. Shin amma yanzu in aka cire tallafin man fetur ɗin nan, 'yan Najeriya ba za su ƙara tsunduma cikin tsadar rayuwa ba kuwa?
Malam Umar kenan. To wani tsadar rayuwar ne kuma ya wuce na yanzu?
Eh?
Bai yiwuwa a ƙara wani tafiya haka kuma a ƙara janyewa.
Ai albishirin ka, to sai dai kuma yanzu, malam, yanzu wankin inji ake mana ai. Eh, ka san da akwai wanki na hannu ko? To wannan na inji ne. To amma gaskiyar magana shine a cire tallafi da shi Dangote yake magana a kai, akwai inda zai masa amfani, akwai kuma inda zai ma ƙasa amfani. Ta inda zai masa amfani, idan aka ce an cire tallafi, to kamar an dakatar da dakon mai daga waje kenan. Duk wanda zai dakon mai daga waje sai dai a aljihunsa, shi ya san yadda dabaran zai iya kawo ya sai da shi kuma a farashin da ƙasan ta tsara. To, Haji Umar, an kawo maganar lallai cire tallafi ko kar a cire tallafi. Abin da ke so ka sani shine babban matsalan wato 'yan ƙasa shine maganar means of transportation da kuma means of production, cost of production kai na kayayyaki da ake yi a kamfanoni, da menene ake sarrafa injinan nan, da man diesel ko? Haka ne? To waɗannan, idan har waɗannan farashin man nan yana sama, to babu yadda za a yi a samu farashin kayayyakin nan ya sauko ƙasa. Ka fahimci magana na? Sannan har yanzu muna da matsala wanda ya kamata gwamnatin tarayya ta tsaya ta duba. A yi waiwaye a kan abin da shi Buhari ya bari a kan kowace jiha za a linking ɗinta da railway. To idan aka samu link na railway connectivity na interstate a ƙasar nan, za a samu tankuna da za su riƙa transporting waɗannan fetur ne ko gas ne, wanda zai iya zuwa ga jihohi cikin sauƙi. Amma matuƙar ba a samu wannan ƙofar ba, za a tace mai na Dangote a Legas. To ɗan Maiduguri kafin ya sha man nan fa, sai fa an yi fama. Wani cost of transportation ɗin ne, wani kuɗin dakon ne na musamman. Ka san akwai kuɗin dako ta teku ko? To wannan kuma kuɗin dako ta gida fa. Ko Dangote kamfani ko ya yi linking ne da ainihin depot depot? Babu. Bai yi linking, ba a yi linking ɗin shi da depot depot ɗinmu ba na ƙasa. To abin da ya kamata a ce gwamnati ta bayan na farko ta yi ƙoƙari akan fetur, ta karya farashin fetur. Duk abin da za ta yi ta yi. Tunda dai dukiyar na 'yan Najeriya ne. Ba nata ba ne, su an ba su wato amana ne. Su riƙe mana amana. To tunda dai mu 'yan Najeriya mun ga cewa wahalan yayi yawa, muna neman sassauci, to a karya farashin wannan fetur da diesel. In aka karya waɗannan farashin waɗannan, to zai taimaka sosai. Kuma za su yi maganar cewa ai gwamnoni ba za su iya samun kuɗi su biya albashi ba. To sai mu koma, kowane gwamna baya samun revenue ne a jihansa? Me yake yi da waɗannan revenue? Kasuwannin nan da suke jihansa da ake karɓan kuɗin buhu, kuɗin menene, ko? Me suke yi da waɗannan kuɗaɗen? Cost abin nan na revenue na transportation na jihansa, me yake yi? Na irin waɗannan ma'adanai da ake haƙa a jihansa, me yake da waɗannan kuɗaɗen? Ina waɗannan kuɗaɗen suke tafi? Sai kawai sai a dogara akan harkan mai?
Madalla Honorable, na ga lokaci ya yi mana halinsa, na ga duka-duka a nan za mu dasa aya a cikin shirin namu na Najeriya a Yau. A madadin bakon namu, wato Honorable Salisu S Power, wanda ya samu ya shigo mana a cikin zauren namu, da fatan idan muka ƙara mika goron gayyata za kuma ka ansa goron gayyatar mu. Sai kuma hukumar gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma Vision FM Radio. Ni Umar Salisu ya da na shirya shirin na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.